Ka ce ka shirya kenan.
Ƙwarai kuwa.
To, da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, ko da baka faɗi sunan ba ma an san wane ne, to amma masu kallon ka za su so ka gaya masu sunanka. Bacin ka faɗi sunanka, ka ba masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Ubangiji mai kowa mai komai. Ni dai sunana Ismail Garba ATO, wanda aka fi sani da Bashir Dan Bijilin na shirin Daɗin Kowa, Arewa 24. Ni ɗan Sharaɗa ne kuma ɗan Kano ne ni, cikakken ɗan Kano, jikan gidan Wazirin Kano ne, kuma ɗan Kano ne ni, a cikin Sharaɗa nake da zama, kuma mawaƙi ne ni, jarumi ne ni, kuma producer ne ni. Wannan a taƙaice kenan.
Gundarinsa kenan aka bayar. Yanzu to Bashir ɗin zan ce ko kuma Ismail ɗin zan ce?
Duk wanda ka kira, dan yanzu an fi kiran Bashir ɗin ma kan Ismail.
Bashir ɗan Bijilin kenan.
Gaskiya ne.
Ana ga a Daɗin Kowa kana wuta, kana ba su gora, kana kada yanzu a shirin Daɗin Kowa kana nan kana shiri da 'yan shasha, duk inda suke saka wasu bulalan nan kenan.
Abba, ai duk inda muka yi, tunda mai gida na Malam Musa Tsohon Soja ya ce duk wanda muka gani to mu damƙe shi. TK ma ƙaryarsa ta ƙare idan mun kama shi a cikin.
An kai shi wajen malamin sa kenan.
An kai shi gun malaminsa.
To yanzu misali, akalla ba ƙasa ba za ka kai shekara nawa kana gudanar da aiki a wannan masana'anta ta Kannywood?
Na'am. A takaicen takaicewa, a yanzu zan kai shekara kamar 15.
A cikin shekara 12 kana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, wa'anne nasarori ka samu?
Alhamdulillah, na samu nasarori da dama wanda ba zan iya ma faɗan wasu ba, sai dai kaɗan daga ciki. A na farko, harkar fim ta sa na ga manya-manyan mutane, kama daga gwamnoni, 'yan siyasa, sarakuna da dai sauransu, wanda da ba don harkar ba ni ban isa in je inda suke ba ko kuma mu gaisa da su, amma sai ta kai ta kawo su za su kira ka a waya, su za ka je ka gansu duk lokacin da ka ga dama, za ka je ka gansu. Gidan gwamnati, zan shiga gidan gwamnati direct, za a buɗe min gate in shiga, zan je duk inda nake so, abubuwa da dama. To, kama misali, akwai tafiya da ne wanda har yau har gobe ina tuna wannan abu. Akwai wani fim 2012 da muka sake shi, sunan shi Babban Ƙwaro, wanda na yi special appearance da ni da Nabraska ne, comedy ne fim ɗin da Daushe a ciki. Sai muka saki fim ɗin muka je Mina. Wallahi ina gaya ma, a Mina hotel ne, ka san a ƙa'ida aka ce ma wannan hotel ɗaki ana biya ₦2,000 misali, to ba wani discount in dai ba wai na shekara za ka karɓa ko kuma na watanni ba.
Gaskiya.
Wallahi kwana ɗaya zami, amma sai da aka yi mana discount a kuɗin da aka ce za mu, dalilin harkar fim. To wallahi kaji. To harkar fim na samu nasarori da dama. Na je ba a sanna a guri ba, harkar fim ta sa in na je gurin za ka ga ana marari na, ana abin nan. Jiya mun je ɗaurin auren wata ƙanwata da ni da Malam Tsalha. Hatta shi angon ma bai kai mu jama'a ba. Duk inda muka yi bin mu ake, ga ɗan Bijilan, ga ɗan Bijilan, Malam Tsala, Malam Tsala, bara mu yi hoto, kaza kaza. To alhamdulillah, wannan ma nasara ce wallahi. Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi, alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji.
To a harkar fim, ka san ita harkar fim faɗi gare ta. Akwai wani za ka ga makeup yake, wani sound yake, wani rubuta labari yake, wani waƙa yake, wani kiɗa yake, wani waye dai, ga su nan rututu ba za ma su ƙirgu ba. Mutane da yawa da dama suna cin abinci a ƙarƙashin wannan masana'anta ta Kannywood. To bacin acting, kai waɗanne abubuwa ka ɗauka kake yi?
To alhamdulillahi, da farko dai tun farkon shigowa ta harkar fim, da rubutun fim na fara yi. Rubutun fim, screenplay, shine abin da na fara yi tun kafin fara yin acting, in fara yin waƙa. Kuma mai gidana wanda ya ɗora ni akan harkar, ya tsaya ya koya mun acting ɗin, kuma ya koya mun rubutun ɗin fim ɗin, shine Umar Kanu mai Crown Studio. Crown Studio shine kamfani na na farko, kuma ina alfahari da shi har yau har gobe. To, na farko na yi rubutun fim, na zo na ajiye, na daina rubutun fim, na dawo na yi lighting, na yi costume, sannan kuma na ba da location. Har yau har gobe ina ba da location kuma. Akalla dai na yi producing kuma, ina yin producing, akalla na yi producing da dama. To kaga ba ɓangaren acting ɗin kawai aka tsaya ba, Ana ɗan taɓawa, directing ne ban fiye yin sa ba gaskiya. Amma dai ɗan cip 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 dai haka muna yi, amma dai ban Yawa, wanda dai za a ɗan yi, alhamdulillah, iya bakin ƙoƙari.
Dan cip dai wanda za a ɗan iya. A garuruwa da dama, a wanne gari da wanne gari ne wanda harkar fim ta kai ka kaje?
Na je garuruwa aƙalla sun kai guda 10, wanda duk da harkar fim, wanda ban taɓa fita daga Kano ba. Ni dai in fita daga Kano da niyyar cewa na fita don in yi wani abu, ni dai da wayo na ban fita ba, harkar fim ce ta fara fita da ni.
Kamar ina da ina kenan?
Na ɗaya, na shiga, na je Kaduna, ban, sorry. To alhamdulillah, na je Kaduna ɗaya kenan, wanda ban taɓa zuwa wani gari ba sai ta harkar fim. Na je Kaduna, na je Abuja, na je Minna, na je Nasarawa, na je Bauchi, na je Jigawa, na je garuruwa da dama, kuma duk harkar fim ita ta kai ni da harkar waƙa.
Wata harka ba ta taɓa kai ka wani gari ba sai ta sanadiyar harkar fim, wanda za ka je ku yi location a can, Allah ya kai ka wannan gari ka je ka gabatar da aikin ka kenan.
Gaskiya ne, wannan haka yake. Dan akwai garin da ban taɓa zuwa ba ma a Jigawa, sunan garin Roni. Ban taɓa, wani ƙauye ne ban taɓa zuwa, na taɓa zuwa, akwai wani ɗan majalisarsa da ni nake mai waƙa a da, to dalilin sa na je wannan dalilin waƙa. Amma ban taɓa zuwa wani ƙauye ba sai dalilin wani fim da zan yi fim. Wallahi na gaya ma, ana gobe za a fita fim ɗin, sannan na gaya musu cewa zan zo in yi fim. Kuma ana goben ma sai wajen ƙarfe 12 dare na gaya musu gobe da safe zan zo garin ku in yi fim. Wallahi alhamdulillah, cikin ikon Allah suka ba mu haɗin kai, gidajensu suka ba mu, kaga ba su san da zuwan mu ba, amma suka ba mu gidajensu, suka ba mu komai da komai da muke buƙata. Wannan mun ji daɗi, alhamdulillah, kuma duk wayannan su ma nasarori ne.
Yanzu Bashir ɗan Bijilin, yaron Musa tsohon soja ko?
Ranka ya daɗe.
Yanzu misali, ya kake da masoyanka a hanya? Ka san aka ce ko yan fim farin jini gare ku.
Gaskiya
To wasu daga cikin ku an ce sai bakin girman kai. Ya kake da masoyanka? An haɗa an ce da kai la ga Bashir na cikin shirin Daɗin Kowan nan, yaron Malam Musa tsohon soja. Kakan tsaya ka ba su lokacin ka ka gaisa, ko kuwa da zarar an ce la ga ka za ka yi tsaki ka ce kar a dame ka, kar a ishe ku, ku tafi ku bani waje? Ya kake da masoyanka?
Na Allah kar ya kawo mana wannan lokacin. A wato da yawa jarumai da musamman ma jaruman, wasu na abu da basu gane ba shine mu har yanzu dai tasowa muke yi. Kai ma ga jaruman ba ma, muna dai ƙasa dai muna da kuma muna so mu kai inda muke so. Addu'a kake yi, Ubangiji Allah ya baka jama'a. Jama'ar su ne ɗaukaka taka. Idan ba jama'ar, wallahi ba za ka ɗaukaka ba.
Gaskiya ne.
Jama'ar su da suke son su kalle ka ɗin, su ne suka sa, su ne tasilarsu ne ka ɗaukaka. Ba haka kawai ka ɗaukaka ba su kutam baka da masoya. To da yawa wasu ba sa girmama masoyansu, kuma masoyi abin girmamawa ne, wala ga mace ko namiji, yaro ko babba. Wanda da aka ce wannan masoyinka ne, to ƙaunar ka yake har ya zo inda yake. Wallahi in baya son ka, sunanka aka faɗa ma ba zai so ba.
Wallahi kallo ma wannan, wallahi baka isa mutum ba, wallahi haka ne.
Kallo ba zai To Alhamdulillah, ni gaskiya ina ƙaunar masoyana, ina son masoyana duk inda suke. Wala daga nan ina da masoya da dama a yanzu. Aƙallan baka wani misali, idan na yi bidiyo ko da short comedy ne na yi, a cikin minti 10, a cikin minti 10 zai iya zagaye ƙasashe aƙalla biyar kawai ta harkar social media. Idan na so a yanzu zan tuttura shi ƙasashe da dama da dama, kuma su ma su tura nan su tura, cikin 'yan mintuna abin zai tafi, saboda mutane da nake da su ba ma a Kano ba ko a Najeriya, su Nijar, su Saudiya, su ina ne, su Libya, su ina ne, duk ina da su, kuma masoya ne. Da ba dan bana irin misali tarere su ko kuma nuna musu ƙauna su ma kamar da suke nuna mun ba, ba wanda zai damu da ni. Ba wanda zai san da ni, ba wanda misali idan na yi bidiyo ko kuma na yi waye zai dinga ɗaukin ya kalli wannan bidiyon. Akwai da yawa wallahi masoya, a misali Arewa 24.